Duniya ce littafi na bakwai. Lokacin da ya tashi hankalinsa ya tashi, alwala ya je ya zo gabatar da sallah, yana roƙon Allah ya sa Fatima ta ƙaunace shi fiye da doctor. To a littafi da ya gabata, wato littafi na shida, inda muka kwana kenan, a halin yanzu na bakwai ɗin za mu ɗora. A ɗaya ɓangaren za mu tashi, wato Shamsiyya tana zaune a falo tana shan magungunanta cikin sanyin murya da girmamawa. Shamsiyya ta ce, "Hajiya, zan je gidan ya Arif, yaushe za ki je?" "Ina tunani gobe ne, amma gwara na bari jikina ya ƙara sauƙi, da hakan zai fi. Zan je gidan Antizi ki gaishe ta." Tana fita suka haɗu da baba mai gadi, ta gaida shi. Da mamaki ya amsa, "Na ji baki ji daɗi ba, baki ce a wanke miki mota ba." "Yanzu zan kai ta wanke an jima dai." "To Allah ya kiyaye hanya." Tana isa gidan Antizi ta gaida ta. Antizi ta ce, "Yau ke ce a gidana? Abinci kika zo ci ko?" "Antizi, ba haka ba ne, an kawo kuɗin aure na, gobe ma za a kawo lefe. Dan Allah ki haƙuri da duk abubuwan da na yi miki, halina da kika sani na canza, duk na canza, na yi nadama. Ke ma abin da na yi miki ki yafe min dan Allah. Na ji daɗi sosai, Allah ya yafe mana ya miki albarka." Ƙarfe 8 a rufe sauko inda yana sauri domin suna da mitin ne a ofis. Ita kuma Fatima tana kicin, yau ta makara, sai sauri take ta gama breakfast, gashi yanzu ta ɗora tima. Banɗaki kawai ta yi saurin faɗawa, mintuna kaɗan ta fito bayan ta gama. A red atamfanta ta saka, duk yawanci breast ɗinta a waje suke. Kicin ta koma ta juya tea ɗin. A lokacin da Arif ya shigo, Fatima ta ce, "Ya na ga har yanzu baka shirya ba yaya? Baki gama breakfast ɗin ba ne kenan? To ki bari zan tafi wurin Amira, muna da meeting ne." Yana fita ta yi saurin shan gabansa, "Wallahi ba zan so abin da kake min nan ba." Cike da shagwaba da wani karairaya take masa magana, "Na yarda baka so na, kin ga ki bar ni zan je can, ki daina ɓata min lokaci." Idanunta ya ciko da ƙwalla, "Dama baka so na, dama kafin ta wani abu ta ce kafi son ta." Tafiya ta fara yi, zai yi ta ƙara burge shi, ta ƙara gajiyar da shi. Lallai idan yana tare da Fatima zai iya rasa hankalinsa da nutsuwansa. Hannunsa ya sa ya riƙo ta. "Kin fi kowa sanin yadda nake son ki a rayuwata, domin soyayyar ki ta daban ce a raina." Wani kallo ta yi masa ta ce, "To zo mu je ka ci abinci, domin bana son mijina ya zauna da yunwa." "A'a, da sharaɗi idan kina so na ci, sai dai idan a baki zaki bani." Wani ƙasaitaccen murmushi ta ce, "To mu je." Haɗa masa ta fara yi tana bashi a baki. Ga baki ɗaya ƙirjinta ne ya ɗauki hankalinsa, ya sa hannu zai taɓa ta yi saurin cewa, "Yaya, Maryam ta haihu jiya, namiji." Ya yi shiru na wani lokaci kaɗan, "Allah ya raya. Ya na ji kayi sanyi?" A rufe ya murmushi ya ce, "Dama ni aka haifawa, da na ji daɗi." Fatima ta ce, "Rayuwa kenan. Ki bari ki bani haƙƙina don Allah Fatima, ki haƙuri, kar ki sa in je in shiga halaka da damuwa, bai yi ba. Yaushe za ki gama period ɗinki?" Tausayin mijinta ne ya kama ta, a hankali ta ce, "Gobe ne." Ki ɗin sai ya ɗauka ya fita, ya ce, "Sai na dawo." Miƙewa ta yi a hankali ta sumbace shi, dariya ya yi kafin ya fita. Ɓangaren Amira ya wuce, tana zaune ta ce, "Sannan ka, sai yanzu ka ga daman zuwa? Kin ga ina da mitin, sai na dawo." Sunan Maryam Fat yau ya kama sunan Maryam. Fatima ta tafi da wuri don 12 ta isa gidan, ko ina cike yake da mutane, sai gaisawa suke. Sai da ta shige cikin ɗaki da sauri ta ɗauki ɗan ɗin, masha Allah, kamar su ɗaya da baban shi. Maryam ta ce, "Ga Mahmud nan mai kama da ke." Fatima ta yi dariya, "Ai ya ma fi ni kyau." Suka sa dariya. Ƙawayen Maryam ne suka ce mai to saura ke, Allah ya raba lafiya. Fatima ta ce, "Ni fa bani da komai, ku daina jiran wannan zancen." Daga nan suka yi dariya. Maryam ne ta kalle ta ta ce, "Hauwa, alamu dai tana da matsala fa. Hauwa, me yake damun ki ne? Tun ɗazu baki cewa komai." Maryam, "Matsala ta ƙarama ce, amma tana da mugun hatsari. Mijina yana so na. Tun da muka yi aure wata 5 kenan, na ƙi yadda ya kusance ni saboda ina tsoro." Fatima jikinta duk ya mutu, ji take kamar da ita take yi. Amma sai ta yi shiru. Nabila ta ce, "Gaskiya baki da hankali Hauwa. Wato baki san illar hana mijinki abin da yake buƙata ba, baki san illan hakan ba. Yanzu mijinki ne kika hana shi haƙƙinsa, to in ya fara neman mata ya zaki? Wallahi ki nutsu ki sani duniya ce, duniyan nan ba komai ba ce, kuma duniya ta fi bagaruwa iya jima. Yanzu idan ya fushi da ke, mala'iku suna tsine miki." "To ai ya riga ya fushi da ni ma, domin a halin yanzu ya ma daina roƙo na, daina magiyan, kuma baya ma kula ne." "Da fatan dai bai sake ki ba." "To da farko dai bai sake ni ba." "To ki kula da abubuwan da ya kamata. A halin yanzu ke da kanki zaki jawo hankalin mijinki ta hanyar kula da abin da yake so, jan hankalinsa.
Ko da ta ɓangaren suturun da za su ja hankalin shi ne, kula da ɓangaren lokutan cin abincinsa da kuma. Maryam ta taɓa Fatima, don Allah ki ɗan yi mata ƙarin bayani. Fatima ta ce, ai ki riga kin mata komai da komai, sai dai mu ce kawai ta gyara halinta. Ashe dai dukkan warja ce. Maryam ta yi murmushi ta ce, amma fa kin bani mamaki Nabila, kin san yana daga cikin haƙƙin miji idan har ya baki umarni ya zuwa ga shimfiɗansa, to dole ki yi masa biyayya, muddin umarnin da ya baki bai saɓa wa Allah ba. To kin gani haƙƙinsa ne akan ki, wajibi ne ki sauke shi. Yasa iyayenmu tsofaffi idan za su kai mu gidan miji, za ki ji suna cewa yi na yi, bari na bari, saboda haƙƙin da ke kanki. Bilkisu ta ce, ƙwarai kuwa haka yake. Lokaci guda kuwa kula da iliminki, amma akwai abubuwa da dama gashi kuna da ilimin ba ku aiki da shi. Na san kin san hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa jin daɗin duniya kaɗan ne, amma mafi jin daɗin duniyan ɗin wanda ya samu mace ta gari. To kin ga kenan kina da ilimi amma kuma baki sauke wa mijinki haƙƙin shi ba, kin ga baki cikin mata na gari. Sahabbai suka ce, ya mace ta gari take ya Rasulallah? Sai annabi ya ce, mace ta gari ita ce wacce in mijinta ya kalle ta zai ji farin ciki. Nan suka yi ta mata tunatarwa da nasiha. To na ji shawarwarin ku, na gode. Na san na tafka kuskure a baya, na yi da na sani, kuma zan gyara kuskure na, zan nemi yafiyar mijina. Haka suka yi ta hira. Fatima ta shirya, suka yi sallama, ta taho jikinta a mace. Tunda ta dawo a hanya ta ga wani yaro yana bara, ta ɗauki kuɗi ta bashi. Yaron ya ce, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tsare ki. Fatima ta ce, amin. Allah yana taimakawa bawa matuƙar bawan yana taimakon ɗan uwansa. Yaron ya yi dariya. Tun da ta isa gida ta yi wanka, ta saka wani irin kayanta, gajeren wando ne tirikwata ta sa, sai kuma wani ɗan ƙaramin bes ya kama ta sosai gaba ɗaya. Shikenan dai tana zaune a falo, Amira ta shigo. Fatima, har yanzu baki gama abinci ba ne? Kin bikin asirce min miji, wawuya mai bin bokaye kawai. Kana ganin fuskar Fatima babu alamun dariya. Amira, Amira kike ko waye? To lokacin cin abincin na bai ba. Kuma maganar bokaye da kike yi, Ubangiji na maɗaukakin sarki shi ya ce haƙiƙa baya yafewa duk wanda ya haɗa wani da shi, wato shirka, amma dai yana yafe abin da ke koma bayan hakan ɗin ga wanda ya so, daga cikin Suratul Nisa'i. Yanzu idan na san wannan, me zai sa na dinga bi shiga gun bokaye? Kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce haƙiƙa wanda ya tara wani da Allah a wajen bauta, Ubangiji ya haramta masa aljanna, makomarsa ita ce wuta. Azzalumai ba su da mataimaka a ranar alkiyama, a cikin Suratul Ma'ida. Malama, ki fita min daga ɗaki. Amira ta ce, munafuka, zan yi maganin ki a banza kawai. Arif yana dawowa ya zube kan kujera. Fatima bata lura da shi ba ma, sai kaiwa da komowa take kallon ta kawai yake. Ta sa wasu irin fitinannun kaya da suka rikitar da shi. Tun yana jurewa, inda ta zo za ta wuce riko hannunta, a hankali ta dawo kusa da shi ta zauna. Sannu da zuwa yaya, wannan wani irin kaya ne? Turo baki ta ne, fa zafi nake ji. Fatima, look, kar ki haukata ni don Allah, please. Tunda har abin naki haka ne, ba za ki ban haƙƙina ba, to ki daina saka irin waɗannan kayan mana, kar na haukace. Ko uffan bata ce mishi ba, ta tashi tsaye, riƙo ta yayi. Ƙara ta yi tana sane ta faɗo kansa. A hankali ta ji bakinsa cikin nata, ga hannunsa da yake ƙoƙarin taɓo dukiyar fulaninta. Turo baki ta yi cikin shagwaɓa tare da cewar, ni fa zafi nake ji shi yasa. To shi kenan. Bayan ya cika ta, ta tashi tsaye. Arif ya ƙara wani irin yanayi cikin sanyin murya. Sauri ta ta ja baya. Fatima, help me please, kar na zauce. Haba yaya, yau fa ba girki na ba ne, girkin Amira ne, bana so ka shiga haƙƙinta. Lallai na yarda baki sona, amma ya sunkuyar da kansa. Fatima ta yi saurin canza kayan jikinta ta tafi kicin. Har tsawon lokacin nan yana sunkuye a ƙasa, bata kula da shi ba sai da ta gama aikinta. Tana shiga ɗaki ya fita. Lokacin da ta Arif ya fita ya shige ɓangaren Amira, ɗaki ya zarce. Amira tana nan bakin gado. Yadda ta ga Arif kwata-kwata hankalinsa baya tare da shi, idanunsa ya canza kala ga baki ɗaya. Alwala ta ga ya tashi, inda ya zo kawai ya kwanciyar shi. Yawwa Arif, me ke damun ka ne? Kamar ta san ba zai bata amsa ba kuwa, kaya kawai ta canza ta kwanta kusa da shi. Ta ji daɗi sosai yadda ta ga yana ta rububinta. A haka suka ji daɗin rayuwarsu. Arif kuwa har yanzu Kansa bai daina masa ciwon da yake masa ba. Yayin da a ran shi kuma ya yi alwashi ba zai ƙara neman kusantar Fatima ba tun da abin yake, har sai ta fara son shi da kanta. Lokacin da ya shirya kuwa, Amira ne ta miƙo masa jakarsa da ti ɗinsa inda suka shirya komai ya wuce ofis. Tunanin Fatima ya hana shi sukuni. Lokacin da Amira ta tafi gida, ta tarar da Daɗi a gurin gate zai fita. Ina yi ne da lafiya lau, dama ina son ganin ki, duk da dai sauri nake yi. Ina so Amira ki ji tsoron Allah, ki kula da mijinki da kishiyarki. Wallahi ki ji tsoron Allah, in ba haka ba kina tare da nadama da nana sani. Na gode da. Tana shigewa ciki ta tarar da mominta sai kuka take. Lafiya momi kike kuka? Amira, na yi nasara, wayo Allah. Amira, na yi asara, na yi babban asara da na kasance uwa ba ta gare ba a gare ki. Na aikata abubuwa marasa kyau kala-kala a rayuwata, na yi nadama, ina kuma tuba akan ayyukan da na yi. Abin da na fi tsoro mutuwata, ina tsoron gamuwata da Allah. Hakikanin gaskiya na yi nadama. Ki daina wannan halayyar banzan da kike yin, ki tuba, ki nemi yafiyar mijinki da kuma kishiyarki. Mun yi abubuwa da dama, insha Allahu ba zan ƙara ba. Daga yau na daina bin bokayen nan. Har ƙarfe 3 ta ji Arif bai shigo gida ba, hakan ne ba ta mamaki. Don haka gashi kuma wayar shi bata shiga, wayoyinsa duka uku a kashe suke, ɗaya ne kaɗai a kunne, shi ɗin ma in ta kira baya ɗauka, sai dai rejecting na kira. Hakan ne mugun ɓata mata rai. Arif ko danne zuciyarsa kaɗai yake, domin ba zai iya jure ganin Fatima a haka ba, ba tare da ya ɗauki kiranta ba. Hakan ne yasa ya kashe ɗayan wayan da take kunne ma. Inda ta fito ta je ɓangaren Amira domin ta duba shi, ta ga kofan a kulle. Hakan yasa ta yi tunanin ko jikinsa ne ya tashi. Bakin gate ta je ta samu baba mai gadi, ya ce, lafiya uwar ɗaki na? Ni kam baba mai gadi, Arif ya fita ne? Tun ƙarfe 8 suka fita shi da uwar gida, domin lokacin ma sun fita suna ta dariyansu. Wani irin yanayi ta ji, ta koma ɓangarenta. Tana zuwa ta zauna kan kujera, kuka ta saka mai cike da tausayi da cin rai da ƙuna. Wayarta ta fara ringin, duba da za ta yi, in sabuwar lamba ce ta ɗauka. Shamsiyya ce ta ce, sista, baki kyauta ba, a ce saura sati ɗaya bikina amma kika ki zuwa, ko laifin ma baki zo kin gani ba. Haba Fatima, me nayi miki haka? Ki bari Shamsiya, na san nayi kurakurai da dama, amma a halin yanzu ban san me zan ce miki ba. Ki haƙuri dai kawai, gobe ina zuwa. Tana idar da magana ta ajiye wayar ta. Daidai da lokacin sallah ta tashi tai, yayin da Goggo ta iso mata a daidai lokacin nan. Tana zuwa ta sai mata sannu da zuwa Goggo. Ya kike Fatima? Lafiya lau. Kin ga yarinya kin koma kamar wata mahaifiyarki. A hakan ne Goggo na yi ƙiba? Masha Allah. Kin ga dai ga kinan sharshar ko. Daman abu biyu ne yasa na zo gare ki, domin in baki haƙuri a bisa son zuciyan da na yi muku a baya da cutar da ku. Goggo, babu komai, ai ya riga ya wuce, ya zamo tarihi, ki daina damun kanki. Fatima, ba za ki gane ba ne, wato haƙiƙanin gaskiya haƙƙin maraya abu ne mai matuƙar nauyi. Duk wanda ya ci haƙƙin maraya ba zai ga daidai ba. Don haka ne nake mai ƙara baku haƙuri. Bara na kawo miki ruwa da lemo. Ta zuba ta kawo mata, ta koma ciki. Ba ni da komai Fatima, na ga kaman ciki ne da ke. Goggo, ni ba ni da komai. Yanzu fa Fatima kun kusa shekara da auren ku amma baki da komai. Shiru ta yi ba tare da ta ƙara magana ba. Faɗa ta yi mata ba kaɗan ba akan zaman aure da kula da haƙƙin miji da dai sauransu. To shi kenan dai, sai dai na ƙara ɗan kaɗan, domin babu abin da baki sani ba. Tun kina ƙaramar ki har kika kai haka, har aka ƙyanƙyashe ki, kin san dai ni ce na kula da ke, dan ba a hannun mahaifiyarki kika tashi ba, komai naki a tare da ni yake. To wani wayo zaki min ko kuma me zaki ɓoye min? Hakan na nufin baki ɗauki matsayin mahaifiyarki ba. To ki sani da cewa kin fita daga shekar da aka ƙyanƙyashe ki zuwa shimfiɗar mijinki, gidan mijinki, zuwa rayuwar da baki san da ita ba. A halin yanzu ke ba yarinya ba ce, kin zo kina da abokiyar rayuwar da baki san da shi ba da. Kin zame masa komai da komai, ki zame masa inuwar da zai shigo ya ji daɗi mana, ki zamo masa shimfiɗan da zai zamo miki, zai zame masa abin farin ciki. Ku tara ku zauna ku ji daɗin ku, ki zame masa baiwa, za ki kula da mijinki. Kar ki ce na cika zaƙewa da abubuwa. Idan kika yi kuskuren da mijinki ya guje miki ko ya ƙi yarda da ke, kina cikin babbar damuwa.
Kar ki yi nesa da mijinki, domin hakan kuskure ne. Idan ya matso gare ki da taku 2, ki matsa gare shi da taku 4. Ki zamo mai riko da addininki da kula da mijinki. Kada ki zamo mai ƙauracewa shimfiɗar mijinki a duk lokacin da ya neme ki. Ki zamo mai haƙuri da halayyar mijinki a duk yanayin da kika same shi. Goggo, zan kiyaye insha Allahu, zan yi amfani da tunatarwarki a gare ni, kuma na gode, Allah ya ƙara girma. To ni zan tafi gida domin a halin yanzu lokaci ya ja, kar a rufe shigo. Ban so mijinki ya dawo ya same ni. Idan ya zo ɗin, ina buƙata ki duk abin da ya kamata. A gefe ɗayan kuwa, Shamsiyya ne na tarar a zaune ita da ya Mudassir suna hiransu, sai soyayya suke zubawa. Yawwa ya Mudassir, dama ina so in tambaye ka ne. Wayo Allah, ina so in tambaye ki kai me kike so a yi a bikin mu? Dina za a yi ko kuma menene? A gaskiya bana son yadda ake yin abubuwan nan da ake yi yanzu na zamani, gaskiya bana so. Ni kawai sister day za a yi a nawa kaɗai ya isa. Yanzu to me kike buƙata na kuɗi ko kaya? Ka bari gobe Fatima za ta zo, za mu yi magana da ita, duk yadda muka yi za ta faɗa maka. To shikenan, na gode Amira. Sai to shikenan. Sallama suka yi. A gefe guda kuwa Amira ce take ta zunduma sallama a falon Fatima, sai daga baya ta ji ta fito. Ki haƙuri, ina ɗaki ne ban je ki ba. Babu komai. Yadda ta yi magana ne ya ba wa Fatima mamaki. Yanzu nake ƙoƙarin ɗora mana abinci, Amira ta ce. In gara da baki fara ba. Yanzu abin da nake so, za mu dinga aiki tare ne domin nima na ga na iya girkin nan, na iya da abin da ya kamata. Fatima ta ce babu matsala, mu je. Daga nan suka fara girki. Amira tana ganin yadda ake yi. Awa ɗaya suka ɗauka kafin su gama komai. Shinkafa da miya suka yi. Amira ta ce, Fatima, ina so ki koya mini abubuwan da duk ya kamata. Ina so na yi sosai na iya komai. To da farko dai duk abubuwan da zaki wannan mai sauƙi ne. Za mu samu littafi da biro sai ki riƙa rubutawa da komai da komai. Kamar abin da nake so yanzu ki fara koya mini. Haka ta ci gaba da koya mata girki kala kala. Arif yana dawowa ya tarar da Amira a falon Fatima suna hira. Yana shigowa murna ya ji da farin ciki har ransa matansa sun fara haɗa kansu. Sannan ya sallama ya zauna. Amira ta ce sannu da zuwa. Fatima ta ce sannu da zuwa. A hankali ya furta musu yawa. Suka tafi dining, duk suna cin abinci. Fatima tana loda ta yi loma biyu ta ce, yawa ya don Allah gobe zan je gida, kaga bikin ya kusa. Amira ta ce ni ma zan je. Arif bai ce musu komai ba. Fatima ta tashi ta ce sai da safen ku. Da safe Arif ya kai su gida, a can suka ini suna ta hiran biki har yamma. Shamsiyya ta ce please Fatima, dan Allah ya ake yin cake ne kan yadda kike yin cake ɗinki mai daɗin nan nake so ki koya min. Kin ga mijina yana so. To yanzu dai kin ga ya zo ɗauka ta, ki bari jibi za mu yi. Ok, shikenan. Suna gama cin abinci suka wanka suka shirya suka koma. Fatima tunani kawai take ta yi, yayin da shi ɗin ma haka. A gefen ta haka suka kasance. Kowa ya wuce faɗinsa inda ta feshe ɓangarenta da turaren wuta. Wasu irin kaya ta saka masu shara-shara, in bai fi gwiwar ta ba tsayin rigar. Sama ta haura ta shigo ta shige ta yi sallama. Arif ya ce lafiya? Zama ta yi kusa da shi. Ya Arif, na san na maka laifi, amma dan Allah ka yi haƙuri ka fahimce ni. Wallahi ina son ka kuma na mallaka maka kaina. Komai nawa mallakar ka ne. A zaburi Arif ya tashi ce da gaske kike Fatima? Rungumar ta yi sosai. Daga nan suka tashi suka yi sallah raka'a biyu domin godiyarsu ga Allah. Daga nan kuwa ya sungume ta sai gado. Gabaki ɗaya hankalinsa a gushe yake tunda suka shiga bargo Fatima take kukan shagwaba, gaba ɗaya jikinsa rawa yake yadda ya fara sumbatar ta. Ihu inda take sarrafa ta ya ƙara yake cikin gwaninta da ƙwarewa. Lokaci kaɗan da zai gabatar da suna ihun da ta riƙe shi. Nan fa Arif ya ƙara gigicewa tare da ci gaba da suna suka kashe fitila ne kuwa na saurin fita na ce tabɗe to shi kenan. Ban san duhu dai. Da asuba dai kuwa na ga Fatima ko magana ba ta iya fitarwa yadda ya kamata. Arif ya tasa ya sa ta a gaba sai shagwaba take yi masa. Yayin da ya tashi shi ya mata wanka baki ɗaya, ba ta maganin zazzaɓi ta sha. Da ƙyar ya mata magana ta amsa ciki ciki wanda ba na ma jin me take faɗa. Ya kalle ta cike da so da ƙauna da tarairaya. A karo na biyu ce kafin ya ƙarisa maganar idonta ya ciko da ƙwalla. Girgiza kansa ya ce kar ki damu, na haƙura, ba zan ƙara ba. Ki yi haƙuri, ki yi baccin ki ki huta. Sai da ya tabbatar ta yi bacci ya shirya ya tafi ofis. Tun a ofis suke ta hira shi da Abdulkadir, abin da yake gaya masa kenan.
Abin da ya bashi tsoro. Arif, kana ganin magana ta tamkar ƙarya ce ko? Duk duniyan nan abin da ake yi kwata-kwata mutane ba su kyautawa rayuwarsu. Rayuwa ta zama abin da ta zama ga baki ɗaya. Son zuciya na damun mutane. Ka duba ka ga yadda Alhaji Awolu duk kuɗin sannan, amma ka duba ka ga yadda Alhaji Jamilu yake shan wahala, bai damu da ƴan uwansa ba. Ranar matar Jamilu ta mutu a dalilin babu kuɗin yi mata tiyata, amma kullum ina mai gaya maka, rayuwa fa sai a hankali, mu hankali da rayuwa ƴan uwa. Duniya ce ta fi bagaruwa iya jima. Tabbas haka ne Abdulkadir. Yanzu ga kuɗin nan ka kai masa ko zai yi buƙata da su. Arif, na gode, Allah ya ƙara buɗe. Lokacin da Fatima ta yi wanka ta ji jikinta babu ƙwari sosai, a hankali ta gyara gida, tana ƙoƙarin shiga kicin Amira ta shigo ta ce mata za ta je gidan cousin ɗinta. Ita ma ji ta yi kamar ta tafi gida. Suka yi sallama, tana gama girki Shamsiya ta shigo, ta je ta taro ta. Kai amarya, kin ga yadda kika ƙara kyau kuwa, ga ƙiban da kika ƙara, ni kan mene sirrin? Fatima ta yi murmushi ta ce, ke dai tsokana kike ji da shi kawai, babu wani abu. Daga nan dai suka ci gaba da hira, tana koyar da ita abubuwa, suka yi sallama, tana girkinta, suka ci gaba da komai, ita ma ta gama. Mun gode sosai, Allah ya ƙara arziki. Sista, yau kin san me na gani? Sai kin faɗa. Wallahi wata mata na gani a asibiti tana ta kuka, mijinta ya gudu tun tana da ciki. Allah sarki, haƙuri za ta yi. Haka ne kam, mata rayuwarmu na cikin wani irin yanayi. Rayuwar nan idan ka dogara da wani haƙiƙa za ka sha wahala. Shamsiyya kenan, mijinta babu abin da baya mata, yayin da ita kuma ƙawarta ta mijinta baya kyauta mata, haka take haƙuri. Yanzu wai ma tukun ita wannan da mijinta ya gudu tun tana da ciki bai fi watanni nawan ba, gashi yanzu har ta haihu, batun kayan jariri da sauran abubuwa da waye duk zai yi mata. Kai, Allah da ya kyauta. To auren soyayya ma ya aka ƙare, bare kuma na dole. Amin. To kin ga an jima mai ƙunshi za ta zo, ga abinci ki zuba ki ci, bari na je na yi wanka. To sai kin fi ƙarfe 3 mai kunshin ta zo. Shamsiyya ta fara yawa, daga ƙarshe aka yi wa Fatima. Da ƙyar kunshin nan nata ya bushe, tana ta tsoron kada Arif ya dawo ba ta ɗora masa girki ba. Mai ƙunshi ta ce, shikenan, ko mazajen naku ba su so ne? Fatima ta yi dariya. Allah zai ba ku. Shamsiyya ta ce, an gama miki, ki je ki sallah. Kai anti Fatima, Shamsiyya za ki ce wata yi sallah? Dariya ta yi ta ce, duniya ce fa, daidai duniya take da kowa, babu abin da ya kai ibada daɗi a rayuwa. Kin san Allah, da kullum cikin cuta nake, amma tun da na fara tsaye da sallah na da askar ɗina na safiya da na yammaci, idan zan kwanta jikina normal, alhamdulillah. Haka ne a daren Shamsiyya ta gama komai ta tafi gida. Amira bata dawo gida ba sai ba magariba. Kin ganni a halin yanzu ko hira muka tsaya yi bana jin daɗi. Fatima ta ce, ga abincin nan zaki zauna ki ci. Amma Fatima, wane ne yake yi miki ɗinki? Ki dubi yadda kika yi kyau fa, kuma kin bar komai. Mai kunshin nan ta tafi ne? Mansur ne ke yi min ɗinki, gobe za ta wayo Allah. Gobe za a yi komai. Yau to bara na je na wanka kafin mijin namu ya dawo. To sai kin dawo. Bayan fitar Amira ta Fatima ta je ta danna waya, ta je ta ji sallamar Arif. Da sauri ta tashi ta yi mai sannu da zuwa yaya. Kallonta kawai yayi tsaf. Wai ma menene sirrin kyan da kike nan ne? Ta yi murmushi ta ce, ai kai ne sirrin kyan. Ya riko hannunta, ta riko hannunsa. Kayan shi ta fara cire mishi, duk jikin shi a mace yake. Da wayo ta samu ta cire mishi kaya, shi kuma sai ƙara janta jiki yake yi. Akwai inda zaki je ne wai kike so ki gudun nan kam, bayan kuma babu wurin da zaki je da yafi wuri na muhimmanci? Zama ta yi a gefen gadon ta ce, babu inda zan je. Rungumar ta kawai a hankali ta ce, ya Arif, ina son ka, ina son ka, ina ƙaunar ka sosai. Har cikin ransa ya ji daɗin magananta, ya ɗago ta sannan ya sumbaci bakinta. Murmushi ta yi inda ta ƙara jan shi ta kai shi toilet, ta haɗa masa ruwan wanka, ta fito ta tarar da Amira a zaune a falo. Duk da ta ga Amira ta ɗan ɓata rai, amma haka kawai ta ƙyale ta ta zauna. Arif ne ya dawo cikin shirinsa. Ya ban ji motsin ki ba? Ta ce, ya yi kyau, hakan shi yasa kika bar ni a zaune. Fatima ta yi dariya. To kin je inda aka ce in miji ya dawo a kula da shi aiko? Amira ta ɗan dara ta ce, to wato kaman dai gori kake so ka yi min, ko kuma zaka ce ni ban da biyayya ne kenan? Biyayya ga miji wani abu ne?
Ƙwarai kuwa, biyayya ga miji wani abu ne sai mace ta gari take hakan. Ina fata muna cikin mata na gari. Da yawa mata suna so a ce su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta da mata na gari, sai dai ina, biyayyar ta yi ƙaranci a halin yanzu. To ta ya za a yi ki shigo cikin mata na gari baki biyayya ga mijinki? Ko za a yi, sai dai a gabansa, idan kuma ya baya nan a watsar. Ƙwarai kuwa, ni ma na ga zahiri. Wallahi rayuwa kenan. Na so na ji a da kamar yadda iyayenmu mata magabata suka kwatanta nasu, kuma ne ma zan yi ƙoƙarin kwatantawa. Hakan yayi kyau. To bara na je na kwanta, sai gobe. Ki tambaya mana shi kwana, ki tambaya mana shi. To shikenan. Da safe kuwa suna karyawa, Fatima ta ce, "Yaya?" Ya ce, "Ya aka yi, sweetie?" "Dan Allah ka bari mu je kwana ranar Lahadi, sai mu dawo, mu je mu kwana, sai mu dawo ranar Lahadi ko? Dan Allah ka yi haƙuri." "Ban amince ku kwana ba." "Haba yaya, dan Allah, bikin Shamsiya ne ba." "To Shamsiyan uwata ce? To ita Amira ta dawo sai ni na kwana." Ba na son dogon surutu, umarni na baku, ba za ku kwana ba, shawara ba. Allah ya kai mu gobe. Gefe Fatima ta ce, "Shikenan, mun gode hakan ma." Amira ma da ta ji abin da Arif ya faɗa ba ta ji daɗi ba. Ƙarfe 4 suka saka wani lace ɗinsu mai shegen kyau, suka gama komai, jakarta da mayafinta da takalmi duka haka suke. Tana fitowa falo ta ga Arif, kallon ta yadda tun daga sama har ƙasa, jikinsa ne ya ji wani irin yanayi, wani yaryar. Ya ce to, ta ce, "Ya mun shirya fa." Ya ce, "Ina za ki je a hakan?" "Gidan bikin mana." "Oho, ka manta ne? Ai na zata kayan jikinki ne kaɗai ya kamata na kalli wannan kayan da wannan shiga. Kayan sun yi maka kyau ne ko ni suka yi wa kyau?" Duk namijin da zai so, babu namijin da zai so ya ga matarsa a irin wannan shiga kuma a ce wai ta fita cikin mutane. Ki koma ki canza su. "Yaya, na canza fa kace? Wannan kayan sun yi kyau fa." Ki koma ki canza su. Ba dan taso ba, dole ta koma ta canza su. Duk da haka ta yi kyau. Amira ma ta gama shirinta suka fito, kowa yana cika yana batsewa. Yayin da suka je gidan aure, bayan shagali da ake, sai hotuna da suka yi, shiga suka yi suka gaida Hajiya. Ta ce, "Sannun ku da zuwa. Ya aka yi ne mai ciki?" Dariya Fatima ta ce, "Allah Allah Hajiya, ni fa ba ni da ciki fa. Na gaya masa, ina gaya muku ba wani ciki fa." Ranta duk a ɓace, ta rasa ya za ta yi. Ƙarfe 8 ango ya zo, aka gama hotunan da za a yi. Tun 7 ta koma domin Arif ya mata kashedi. Ƙarfe 10 ana ta hira, wayarta ta dinga ringin. Kawayen amarya sai hira suke yi. Fatima ta sa doguwar rigar baccinta, Hajiya ta shigo ta ce, "Alhaji na kiran ki." Hijabinta ta saka ta tashi ta fita ta shiga inda ya rufe ta da faɗa. "Dama ke yanzu don baki da hankali mijinki bai barki ki kwana ba kika zo kika zauna? Mijinki da bashi da lafiya ki kula da shi, shine zaki zo ki zauna a nan? To maza, Usman na waje, ki je ya kai ki. Ban san me yasa baki da hankali ba a rayuwa kwata kwata. Da hankalinki ina ganin ki kamar mai hankali, ashe baki da hankali. Mijinki bai amince miki ki kwana ba za ki je ki kwana. Fatima, me yasa kike nan kamar wata wawuya ne? To maza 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 yanzu nan ki tashi ki je ki shirya, yanzu nan a kai ki." To ta zuba mai. Bayan Alhaji ya gama zage ta ta tasas, jiki babu kwari ta tashi kawai ta shige mota. Tana shiga ɓangaren ta saba ta haura, Arif ta gan shi a kwance, hijabin ta kawai ta cire ta kwanta a kirjinsa. "Lafiya yaya?" A hankali buɗe idanunsa da suka kada zuwa ja ce, "Yaushe zaki so ni ne dan Allah? Kin san dai ina son ki, ina buƙatar ki a kusa da ni." Kafin ta ƙarisa magana ta ji hannunsa cike riganta kan na shanunta. Babbar magana. Ya fita daga hayyacinsa, addu'a kaɗai ya fara yi na saduwa da iyali. Daga nan ya raba ta da rigarta, daga nan kuwa to shi kenan. Rayuwa kenan. Kai, rayuwar aure sai a hankali. Fatima ta ji ta a wani irin duniya na daban, da wani irin daɗi da ta ji tamkar za ta some. Kai, tabbas aure da daɗi. To shi kenan, bara ni ma in tafi gida in je in ga tawa matar. To alhamdulillah, duka duka a nan zan tattara in bar ku ku huta, sai mun haɗu a littafi na ƙarshe, wato littafi na 8, littafin Duniya Ce.
Tare suke, ku nema kawai. Mu ƙarisa ɗan abin da ya rage a cikin littafi na takwas ɗin. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu.